Gatanan gatanan ku, tatsuniyar samari 'yan makarantar Islamiyya, ɗaya jarumi, uku kuma mugaye. Za mu tashi, kowa ya tabbatar ya gama haddasa. Zarar muka dawo za mu ɗora, za kuma a ji haddar kowa. Dukkanin wani wanda bai bayar da karatunsa ba, kun san me zai faru. Malamin da ya gama yi wa yaran kashedi ya fito. Yana fitowa kai tsaye ya zarce wajen da ake alwala. Ya fara alwala kenan sai ya kwance agogonsa ya ajiye a gefe. Bayan ya kammala alwalan ne sai ya manta ya ba agogon. Aiko akwai wasu samari ɗalibansa ne guda uku, suka ƙyallara ido suka gano agogon nan. Kai tsaye suka kalli juna. Wani murmushi ne na mugunta ya zo kan fuskar su. Kafin ka ce mai wannan sun je sun ɗauke agogon nan. Aka zo ana ta alwala, sai da ma aka fara sallah kawai sai wani ya miƙa wani agogon. Kafin ka ce mai wannan ya je hannun na ƙarshe. Suka faki ido suka sawa wani yaro agogon nan aljihunsa. Aka gama sallah, yaro duk bai san agogo yana aljihunsa ba. Saboda haka aka dawo aji. Sai ma bayan an dawo ne malam ya zauna yana so zai fara karatu, ya haka sai ya ga babu agogo a hannunsa. Yana so ya ga lokacin da za su fara karatun domin ya san lokacin da za su gama. Amma agogo ya ce ɗauke ni. Sai ya tuno to ai ba wani waje ya je ba, nan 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 ya je inda kawai alwala ya kuma ajiye agogon nasa a wajen. Duk ɗalibansa ne, bai kamata a ce an rasa wannan agogo ba. Saboda haka kawai tashi kai je ka inda na yi alwala ka ɗauko min agogo. Ya nuna ɗaya daga ciki. Yaro ya fita. Ba jimawa yaro ya je duba ya dawo. Malam, babu komai a waje, ban ga agogo ba. Baka ga agogo ba? Kai je ka duba, ka fi shi wayo. Ya fita ya je, shi ma yaron da aka aika shi ma ya dawo, babu agogo. Malam ya haɗe gida. Agogon nan nasa agogo ne mai tsada, hasali ma kyauta aka kawo masa ma daga ƙasar ƙetare. Saboda haka ya tashi ya je ya duba da kansa, babu agogo, babu alamansa. Ba dai hakan hanya ba ce balantana a ce wani ne baƙo ya zo, kuma makarantar tasa a rufe take, in ba tashi aka yi ba buɗe aka yi. Dole agogon wani ne ya ɗauka. Ya juya kalli ɗaliban nasa, dukkaninsu ba wasu manya ba ne, babu kuma wanda yake zargi da hali na sata. Babu yadda ai ɗaya daga cikinsu ya ɗauka, mai amfanin tarbiyyar da yake musu? Ragowar ma'aikatan makarantar su ba wanda zai ɗauka, ko ya san agogonsa, ya san halin mutanensa. Nan da nan sai wata zuciya ta fara ce masa to amma fa wani lokacin kana tunanin ka san halin mutum, ba lallai ka san halinsa ba. Saboda haka ya dawo cikin ajin nan. Babu wanda a cikinku ya ga agogona can inda na zauna ne alwala? Nan da nan yaran suka fara girgiza kai. A'a, ba mu gani ba malam. Sai da ya gama da mazan ya juyo kan matan, su ma ba wanda ya gani. Kun tabbata babu wani wanda a cikinku ya ga agogon nawa Rolex a nan gashi nan agogo na sarƙa? Malamin nan wataƙila saboda tsada agogon sai kawai ya ji goshinsa ya ɗan fara ɗaukar zafi. To amma kuma dai tun da yake dai agogon nan bai gan shi ba, babu yadda ya fara zargin waɗannan yara. Idan iyayensu ma suka ji ba za su ji daɗi ba irin wannan. Kuma shi ma yana ganin da mamaki a ce yaran nan ne za su ɗauka. Bayan ɗan tunani sai yanke shawara, wannan yara bai kamata ya fara zargin su ba, ma'aikatan wanda suke manya su ya kamata ya je ya fara tambaya a cikinsu a lalubo masa agogonsa. Saboda haka juya ya fice, kowa ya ci gaba da duba haddarsa, zan je na dawo. Kafin ka ce mai wannan ya je ya ɗaga dukkanin ma'aikatan makaranta hankali. Aka fara caji ana lalibe, to amma duk abin da aka yi babu agogo, babu labarinsa. Ya je ya samu masu gadi ya ce ka abu kowa ya fita. Saboda haka ya dawo ya zo bayan an gama duba kowa ya zauna yana tunani, har yanzu ba a ga agogo ba. To fa abu ɗaya ne ya rage, tunda yake dai an duba kowa ba a gani ba, to fa dole yaran dai ɗaliban nan nasa da ba su yake tunani ba su ne suka rage ba a duba ba. Kai, kuna so ranku ya mummunan ɓaci? Ku gaya min wane ne a cikinku ya ga agogona? Idan na caje ku na ga agogona yana hannun wani a cikinku, rai sai ya yi mummunan ɓaci. Malam, wallahi mu ba mu gani ba ko kaɗan. Malam, mu ba mu ga agogonka ba, babu wanda ya ɗauki agogo. Yaran nan suka fara girgiza kai, maza da mata, wasu har za su fashe da ku. Malamin yana ji kamar kawai ya haƙura, to amma kuma yana tunano tsada agogon. Saboda haka Ya yanke shawara, kai monitan aji, tashi caje min dukkanin mazan nan, ke ma monitan mata tashi ki caje min kowa da kowa, tabbatar an ga agogona. Saboda haka mutane biyun da ya nuna suka tashi suka fara caje mutane. Kowa zai fito fili a duba shi a tabbatar akwai ko babu. In ma akwai wani abu aljihunka za ka fito da shi a tabbatar ma ba agogon bai. Ba daɗe da fara duddubawa ba, kwatsam sai aka zo kan Yahaya. Yahaya yana tsaye, shi da ya san babu komai aljihunsa, saboda haka bai ma yi wani abu, kawai tsayawa ya ɗaga hannu. Ana shafawa sai aka ji abu. Ha! Monitan ajin nan ya haɗe gira. To amma dai babu yadda zai, tun da yake ya ji abu, ya zura hannu yana zaro abu ya ɗaga, sai ga agogon malam. 'Yan aji aka buɗe baki, masu salallami na yi, masu riƙe baki na yi, masu yi masa kallon dama haka kake na yi. Ha, dama Yahaya haka haka kake. Daidai wannan lokaci shi mai Yahaya sai kansa ya fara juya, bai san yadda aka yi agogon ya zo aljihunsa ba. Ya buɗe baki, malam, wani ne ya sa min agogon nan aljihuna, wallahi ni ban sani ba, ban san yadda aka ya zo ba, ba ni na ɗaukar maka agogo. Rufe mana baki, agogon yana tafiya ne? Agogo tarbiyyar da ne maka kenan, ina ganin kana daga cikin masu ƙwazo da hazaƙa a ajin nan, shine abu inda kake so ka sa kanka kenan. A gaban 'yan aji maza da mata, Yahaya ji gabaki ɗaya kansa ya fara sarawa. Tun da yake ma shi bai taɓa shiga yanayi na abun kunya irin wannan ba. To amma kuma duk yadda ya kalli abin, ba yadda za a yi bayanin kansa. Me ya kawo agogon har cikin aljihunsa na ƙasa? Idan ban da haka, ya za a yi shi ko da dai a ce ɗauka ya ajiye wa malamin nan, kamata ya da malamin ya magana ta farko ya tuno. To amma yaya za a yi ya tuno abin da shi bai san da shi ba? Ko da a ce tunani yake akwai yiwuwar abu yana aljihunsa, da zai duba. To amma shi ko duba bai ba, tun da yake bai kwata-kwata bai san cewa agogon yana tare da shi bai, amma za a ma ya taɓa tunani, shi bai ma kula da agogo a hannun malamin ba yau. Daɗin daɗa agogon ba wani mugun nauyi ne da shi ba, gashi kuma kirtani ne a jikinsa, yana da kauri, ko kaɗan bai ji ba. Hankalinsa ma kuma yana kan haddasa, yana ta bibiyawa saboda ka a same shi da kuskure. Ta yaya zai tunano ya ji wani nauyi a cikin aljihunsa? Yanzu ga shi ga agogo an samu, waye zai yarda cewa ba shi ya ɗauka ya sa yana so ya tafi da shi ba? To amma me zai yi da agogo? Tabbas sai na hukunta ka, ba ma kai kaɗai ba, sai na sa an kirawo min iyayenka na gaya masu dukkanin halaye da abubuwa da suka faru. Da ina ganin ka yaron kirki, amma yanzu ka ga ka sa an ci zali na ragowar da suke gadi a cikin wannan makaranta. Ko babu komai na je na sa an caccaje masu, tunda ba ku nake tunani ba, na fi tunanin su tunda su ne manya. Yanzu haka kake so kai rayuwa? Kenan wasu daga cikin ajin suka fara girgirgiza kai. A daidai wannan lokaci da ya ji kansa kamar zai yi tsawa, sai kawai ya fara jin wasu 'yan muryoyi a cikin kansa. Haha, yanzu ai gashi nan, sai mu ga yadda za ka wai kai mai ƙoƙari ko? Dama sane muke da kai, yanzu sai mu sake ganin wa za ka nuna a ƙoƙarin. 'Yan matan ma da suke maka kallo kamar suna son ka, yanzu sai mu ƙara gani ko za su ƙare ma wani kallo. Haha, na ji daɗi. Ban ma san irin wannan abin yana da daɗi ba. Haha. Kawai sai ya juyo, yana juyowa sai ga babu wani wanda yake wannan magana. To amma kuma ya gane muryar suwaye. Wasu yara ne marasa ji guda uku a ajin, wanda idan ma su aka ce sun ɗauki ma agogon ma ba ma zai yi mamaki ba. Kai saboda haka ma monitan ajin ta kansu ya fara duba. To amma kuma babu komai a jikinsu. Nan da nan sai ya fara tunani, to tabbas su ne suka sa masa wannan agogon, ko kokwanto babu. To amma ta yaya zai tabbatar? Ya ma aka ya ji wannan murya tunda dai ba da bakinsu suke magana ba? Yana cikin lissafi sai ya gano cewa ai tunanin da suke yi ne yake fitowa yana shiga kansa. Wata baiwa ce ya samu, to amma ta yaya zai yi amfani da wannan baiwar a yanzu ya tabbatar da gaskiyarsa? Ya fara kai komo da abin a cikin ransa. Dole fa yana fa buƙatar ya tseratar da kansa daga wannan zargi. Amma kuma bayan ɗan lokaci sai ya ankara cewa yiwuwar haka Abu ne mai matuƙar wahala. An riga wannan karan an ci shi wasa, an kuma kama shi da laifi. Idan ya ce a yanzu zai dage, babu abin da zai banda ya tona kansa asiri, ya sanar da maƙiyansa cewa yana da wata baiwa, kuma za su kiyaye, ba za su samu su fallasa kansu ba nan gaba. Amma idan ya haƙuri yanzu, sannan a hankali zai gano ainihin abin da ya faru ya kuma tona masa asiri. Ganin yanayin yadda fuskarsa ta, sai malamin ya ɗan wani abu a cikin ransa. Anya ku to wannan yaron ne? Ya jujjuya, to amma kuma ba wanda aka kama sai shi. In kuma bai masa hukunci ba, kamar yana nuna ragowar yaran kenan su ma su maimaita. Hukuncin ka zai biyo baya, kamar yadda na gaya maka. Dole sai na zo na sami iyayenka ni da kaina, ko kuma ma na kira su yi maka hukunci a cikin makarantar nan. Banda haka, discipline master ya ɗaga murya, kafin ka ce mai wannan, wani kakkauran mutum ya shigo, yi masa bulala 10. Baya so a gaban ɗaliban bai yi hukunci ba, duk da yake a cikin ransa ya fara ji, anya ko wannan yaron da yake gani yana da ƙoƙari Yahaya, anya ko Yahaya zai zo ya aikata wannan abu? To amma kuma dai ga hujja na, hujja kuma dai tafi ƙarfin komai. Kafin ka ce mai wannan, Yahaya bai sanya aka yi ba, an masa bulala 10. Malamin ya dawo aji ya lafiya, aka ci gaba da karɓar hadda. Yana zaune, Yahaya bai ci komai ba. Kwatsam a cikin ajin sai ya fara ci gaba da jin tunane-tunane na waɗannan yaran marasa ji guda uku. Abin da za a yi yau ɗin nan, nama nake so na ci, kuma gaskiya yanka biyu da za a bani a gida ba zai ishe ni ba. Ɗaya yaron ne yake tunani, yanzu ya zan yi? Ni kaɗai ba zan iya zuwa na kama wata akuya na cinye ba. Dole ina buƙatar na sa abokaina su je su raka ni. Yana cikin lissafe-lissafe a cikin ransa, kwatsam sai Yahaya dabara ta zo masa. Idan dai har da gaske suka yanke shawara su je su ɗauki akuya su je su yanka su ci, to shi kuma a nan zai samo hujja. Idan ya kawo wannan hujjar, sai ya bayyana wa duniya cewa ga abin da ya faru. To amma dole sai ya bi abubuwan a hankali. Sai dai bari an tashi daga makaranta. Yana so ya samu malamin ya gaya masa fa shi fa tabbas fa ba shi ba ne, to amma sai ya ga hakan ma ba shi da amfani. Ya tafi gida yana ta jira ya ji ko malamin zai zo ya gaya iyayensa ko zai sa a kira shi. To amma hakan bata faru ba. Har safiya ta sai ya fara tunani ko malamin ma ya manta. To amma ya san ba zai manta ba. Haka dai yana da ta tunani, yana ta ɗari-ɗari, har sai da iyayensa ma suka tambaye shi ko akwai wani abu da ya faru. To amma ya ce musu ba komai. Washe gari ya dawo makaranta, aka zo malamin bai sake yin magana ba. Haka wata washe garin, shikenan kawai bayan sati ɗaya yana zaune a aji, sai kawai ya ji muryoyi na waɗannan marasa ji guda uku suna tattauna cewa sun gano akuyar da su je su kama, su shiga bola, su yanka, su tafasa ta, su gasa, su kuma cinye. Nan da nan ya ji har lokacin ma da suka sa kowa suna ta zance a cikin ransu. Saboda haka da aka tashi daga makaranta, Yahaya bai tafi gida ba. Sai dai kamar ya tafi gida, sai ya zagayo ta baya, ya je can gefen wata ƴar kwata ya maƙale. Tunda yake ai nan bola suka ce za su zo. Ai ko ba a daɗe ba, ba a ko cikakken minti 30 ba, sai ga waɗannan yara guda uku sun to da akuya a hannunsu. Suna zuwa suka samu suka yanka akuyan nan, suka tafasa, suka fara gasawa suna ci. Wani abu da dukkaninsu ba su kula ba shine Yahaya a daidai wannan lokaci da waya a hannunsa yana ɗaukar dukkanin abin da ya faru, komai da komai, da yadda suka kamo akuyar, da komai da komai da suka. Tsananin warin kwata yana ta damunsa, ga bola, ga kayansa sun yi datti yadda ya kwanta a ƙasa. To amma kuma hakan bai dame shi ba, yana ɗaukar komai da komai na abubuwan da suke faruwa. Sai da ya gama ɗaukar komai tukun sannan ya silale ya janye da baya ya tafi. Kai tsaye bai tsaya ko ina ba sai gidan malaminsu. Yana zuwa ya ƙwanƙwasa gida. Malamin yana fitowa ya gan shi ya ɓata rai. Kai, saboda har yanzu ban zo na gaya iyayenka abin da kai ba, shi ne za ka zo ka yi min maganar banza? Menene ya kawo ka? Babu ruwana da kai, da ina ganin kana da ƙoƙari, amma ashe haka kake. Kai baka san wannan hanya ce da ka ɗauka da za ka lalata rayuwarka ba. Dukkanin ɗalibai na ina ganin kana daga cikin masu ƙwazo. Wallahi malam, Dukkanin abubuwan da suka faru, na san ba ni da wata hujja. Yahaya ya durƙusa. Amma ina mai tabbatar maka da cewa ba ni ne na ɗauki agogon nan ba. Tabbas wasu ne suke nema na da sharri. Amma malam, ka fi ni sanin halayen dukkanin ɗalibanka, kuma ka san wanda ba sa ji. Ni yanzu abin da ma ya kawo ni, na kama wasu daga cikin 'yan ajinmu hannu da hannu suna sata akuyan mutane, suna shiga bola suna yanka suna ci. Kuma ga hujja na kawo maka, kuma tabbas ina kyautata zaton wani ne ya sa min wannan agogo aljihuna, kuma a duk ajinmu babu wanda nake zargi banda wannan mutum uku. Yana gama magana ya ɗauko wayan nan ya kunna faifan bidiyon ya ba malam. Malamin yana dubawa sai kawai ya ankara, ha, to ai wannan akuyan matarsa ce, ga shaidan nan da aka yi mata, ga rubutu nan, wannan akuyan matarsa ce da ta fita kiwo. Ana so a ce kenan akuyan matar tasa an je an yanka ta, an cinye, an tafasa, an soye. Akuyar da yake tunani za ta haifar masa yara, a zo a wayi gari ta samar da garke, yanzu tana cikin waɗannan fitinannun yara. Nan da nan ya fara kumfar baki. Ta yaya ba zai gane wannan akuyar ba, shi da shi ya siyo ta a kasuwa? Kai Yahaya, wannan akuyar ba akuyar mutane ba ce, akuyar matata ce. Kai kana gani suka je suka yanka min akuyar ma. Ko da jin haka sai Yahaya buɗe baki. Dara ta ci gida, ko kaɗan bai san akuyan matan malam ba ce. Shi dai har aka gama jawabin jiya ana cewa akuyan mutane. Da ya san ta akuyan malam ce da ba zai bari su yanka ba. Nan da nan shi ma gumi ya fara haɗo masa. Malamin cije haƙora yi. Za su zo makaranta su same ni. Suna ma ina, mu je bola. Kafin ka ce mai wannan malamin ya fara huci. Nan da nan suka zagaya da shi. Suna zuwa kuwa suka tarar da yaran nan fitannu guda uku sun ci sun yi nak, har ma sun ɗan gida suna bacci a bola. Ga kuma ragowa akuya nan har da fatar ta a gefe. Malamin na ya rasa me zai yi. Kafin ka ce mai wannan ya cire bulala ya fara zane su. Tun anan ai kuwa bai rabu da su ba sai da ya taso su har cikin unguwa, har cikin makaranta. Kuka satan min akuya, akuyan matar tawa. Kafin ka ce mai wannan ya kai su har gida gaban iyayensu. Dukkanin unguwarsu sai da aka ji labari cewa ai akuya suka sata, akuyan matan malam suka je suka ci. Kafin ma ka ce me wannan labarin ɓarayin akuya ya riga ya karaɗe ko'ina. Yara guda uku fitinannu, ashe ashe an tura su makaranta guduwa suke su je su saci akuyan malam. Washe gari ana zuwa malam ya harare su, jikinsu ya yi fitu-fitu, ya zane su. Ku gaya min, ku ne kuka ɗauki agogona kuka sa shi a cikin aljihun Yahaya ranar da wancan abu ya faru? In kuka yi min ƙarya kun san me zai faru, kun san me zai faru. Ta su biyun suka kalli juna suka cije haƙora za su yi ƙarya. Ɗaya daga cikinsu wanda ya gama tsorata da dukan malam duk ya fi su tsoro. Wallahi malam ni da ba ruwana, ba ni na ce ai ba. Ko da jin haka sai mutanen ajin nan da 'yan matan da kowa suka wangale baki. Kai dama duk bulalar da kuka sa aka yi wa Yahaya, ashe ashe ba shi ba ne. Ku ne kuka je kuka ɗauka kuka sa a cikin aljihunsa, kuna aji ɗaya, amma ashe ashe zuciyarku haka take. Ɗan da nan ajin suka fara Allah wadai da abin da waɗannan samari guda uku suka aikata. Kowa kuma ya gane gaskiyar Yahaya. Tun daga lokacin suka yi ta bashi haƙuri. Kafin ka ce mai wannan irin bulalar da aka yi masa, an kirawo discipline master ya zo ya masa yawa kowa a cikin sai dai masa guda 15 biyar, aka haɗa musu bulalai. Tun daga lokacin kowa ajin ya daina kula su. Ga masu son dogon labari ƙayatacce shahararre, su ziyarci labarinmu mai suna Kurkukun Lokaci. Saurayi ne ya kamata ya gaji mulkin mahaifinsa. Babban alƙalin garin ya ce ina ya yi ƙanƙanta, shi zai zauna a kan kujera. Ya sa a kama shi a ɗaure, yaro ya gudu. Amma gudun yaro da na manya ba ɗaya ba ne. Ya kusa tserewa suka kamo shi suka dawo da shi. Kwatsam ranar Asabar suka kama shi. Ya buɗe ido sai ya ga ya dawo Juma'a. Lokaci ya koma baya. Saboda haka kafin su kama shi ya tsere ya bi ta wata hanya. Daga nan suka fara fafatawa.
Bayan labarin nan mai suna Kurkukun Lokaci, akwai wani labarin mai suna Magajin Wulafas, wanda sarakunan garin suka zo suka sa wa mahaifiyarsa rashin lafiya, ta ƙi farka, su ma ta dogo wata da watanni. Shi ko ya ci alwashin ko me za a yi sai a neman mata magani. Ya ɗauki mahaifiyarsa a baya ya shiga duniya, aka fara fafatawa da shi. Bayan waɗannan labarai da suke channel ɗinmu ta YouTube, a danna mana subscribe a channel ɗin kada a manta domin jin wasu ƙayatattun labaran namu, a danna mana ƙararrawa. Sannan ga masu so a labari da sunansu, za su bayar da sunansu kamar yadda wannan wani ya bayar, shi ma aka yi da nasa, gashi nan mai suna Yahaya. Za mu ɗora labari. To dai tun da daga dai wannan rana shikenan aka wanke Yahaya. Kowa ya gane cewa shi mutumin kirki ne, waɗancan yara ne suka faki ido suka aikata masa wannan kaba'ira, suka sa masa wannan agogo a cikin aljihunsa, kuma ba shi ne ya sata ba. Bayan da ya dawo gida, iyayensa suka ji da abin da ya faru, suka zo da kansu suka yi wa malamin nan jinjina. Sun san cewa ba daban hasashe da hangen nesa na malamin ba, da tuni ya kira su ya sa an ci wa ɗansa mutunci. To amma da ya fara tunanin kamar ba shi ba ne, sai ya ja da baya, bai yi abin da ya ce ba. Darasin da yake cikin wannan labari: kada kana yaro ka zama mai yin mugunta, domin ita ramin ƙarya ƙurarre ne, ƙurunƙus ɗan kan ɓera.